Miji na gari burin 'ya mace, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar gidan kowa yini yayi ransa babu daɗi, kar ma dai Nusaiba. Don ji take gaba ɗaya duniyar ta yi mata nauyi, ta ma rasa ta ina za ta fara shawo kan matsalar ta. Don ta san AJ farin sani komai zai iya faruwa in ta ce za ta yi wani yunƙuri mai ƙarfi, gwara ta lallaɓa shi ta samu mafita a koma 'yar gidan jiya. AJ gajiya yayi da kallon, ya miƙe ya kashe ya nufi ɗakin shi, yana taɓa ƙofar ya tuna da Nasima da ke ciki. Fasa shiga ya juya zuwa ɗakin Nusaiba. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga ɗakin, fuskar shi a sake ba yabo dai ba fallasa. Tura ƙofar yayi ya kulle, ya jingina bayansa a jikin ƙofar, ya zube hannayensa duka zube a cikin aljihun wandonsa. Nusaiba miƙewa tayi ta bi shi da ido, kallon shi take kamar baƙo, shi ma bai ce mata komai ba kamar yadda ita ma bata ce masa ba. Kauda tunanin da ke ranta ta yi ta ɗan daidaita natsuwarta gudun kar ya gano lagonta. Murmushi ya yi ta gefen bakinsa wanda ya sake bayyana kyawun fuskarsa, ya ce a ɗan taƙaice, "Madam Rigima, ya aka yi? Ko kin ga wani abu sabo ne a jikina da kika tsaya kina kallo na?" Kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciya. A hankali ya taka ya isa gare ta, hannu ya saka ya jawo ta zuwa gefen gadon, hannun shi ya ɗora akan kafaɗunta ya fara jijjiga ta. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa ta saki wani sabon kuka mai tsuma zuciya. Cike da kulawa ya ce, "Ba na son kukan ki, kin fi kowa sanin haka. Ko so kike so ki yi shiru please baby na, kar kanki yayi ciwo." Ya ƙarasa maganar yana shafa gadon bayan ta. Cike da shagwaɓa ta ce, "Kai ne gaba ɗaya ka canza min, wai har Nasima yanzu ta fi ni daraja a gunka har kake ƙoƙarin wulaƙanta ni a kanta." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Murmushi AJ ya yi sannan ya tattaro nutsuwarsa ya ce, "Abin da nake so ki gane Nusaiba, Nasima ita matata ce. Ba zai yiwu a ce in bar ki kina ta wulaƙanta ta ba. Ni Allah ya ɗora wa haƙƙin kulawa da ita a kaina, kuma in kika la'anta ta hukuma ba za ta bar ki ba. Kin ga ko dole in yi abin da zai kawo daidaituwa tsakaninku." Shiru ta yi da jin kalaman AJ ɗin don tabbas ta gamsu yanzu ba sauran asirin da ya saura a jikin AJ, dole ta bi komai a hankali don kar kwaɓarta ta yi ruwa. Ƙara gyara murya ta yi ta ce, "Ita ma kenan son ta kake yi?" Murmushi yayi ya ce, "Ke dai ba ina son ki ba? To ai ina ga hakan ya wadatar da zuciyarki." Daga haka bai sake cewa komai ba, ya miƙe ya shige toilet don ɗauro alwala, yayin da ya bar ta zaune tana wasuwasi. Nasima da ke zaune a jan ɗakin AJ gajiya ta yi da zaman, ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Ta tada sallah tana yi tana kuka don gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata. Bayan ta idar wanka ta koma ta yi. Fitowa ta yi ɗaure da tawul daidai cinyoyinta yayin da ta tsane kanta da wani tawul ɗin. Ɗan leƙowa ta yi da kanta ta ga ba kowa, hakan ne ya sa ta buɗe ƙofar ta fito zuwa corridor ɗin da take ajiye kayanta na sakawa. Cikin sanda take tafiya tana leƙa hanyar ɗakin Nusaiba, hakan ne yayi daidai da shigowar AJ daga masallaci. Karon da suka yi ne ya sa ta yi baya za ta faɗi, da sauri AJ ya riƙo ta, ƙirjin shi ta faɗa game da ƙanƙame rigar shi. Ta rintsa idanuwanta, jikinta ke kyarma yake. Bai ce mata komai ba sai da ta ɗan nutsu don ya ga duk a tsorace take, ita ko duk tunaninta da Nusaiba ta yi karon shi yasa duk ta tsorata. A hankali ta ɗago kanta ta kai dubanta jikin da ta ji an rungume ta. Ganin AJ ne riƙe da ita yasa ta yi saurin ƙwace jikinta ta ja baya tana kyarma. "Baki da hankali ne zaki fito a haka?" Ya faɗi yana bin santala-santalan cinyoyinta masu kyan tsari da kallo. A daburce ta ce, "Kayana zan ɗauko," ta faɗi tana sosa ƙeya. Tsaki ya ja sannan ya ce, "In kika kuma fitowa a haka ni da ke ne. Ban son rashin hankali." Yana kaiwa nan ya wuce ba tare da ya ci gaba da faɗan ba. Da sauri ta wuce inda ta ajiye kayanta. Ɗaukowa kayan ta yi ta koma cikin ɗakin nata ta kimtsa, ba ta ɓata lokaci ba ta nufi kicin don nema wa kanta abin da za ta ci. Don ta sha alwashin ƙwatar wa kanta ‘yanci da dukkanin ƙarfinta. Ba abu mai wuya ta yi ba, jollof ɗin taliya ta yi da busasshen kifi wacce ta ji kayan ƙamshi. A plate ta juye ta dawo falo ta zauna ta fara ci. Zamanta ba jimawa AJ ya fito cikin takunsa na ƙasaita, da gani fita zai yi. Ganin ta zaune ne yasa ya ja ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ganin yana kallonta ne yasa ta sadda kai ƙasa ta kasa ci gaba da cin abincin, ta koma wasa da cokalin a cikin abincin. "Me yasa ba kya son sa ɗan kwali? Na lura da ke ba kya son mu'amala da shi." "Ba na son haka," ya faɗa cikin tsakar gida. A hankali ta ɗan rusuna ta ce a sanye, "Tuba nake uncle, mantawa nake." Bai ce komai ba.
Bai ce komai da ita ba. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin shi cikin takunta mai ɗaukar hankali. Bin bayan ta yi da kallo yana kisma abubuwa da dama a ransa. Takawa ya a hankali ya bi bayan ta zuwa ɗakin nashi. Sosai Nasima ta tsorata da ganin shi, don haka daburburcewa ta yi ta rasa inda za ta nufa. Hannunta sai rawa yake. Takawa ya a hankali ya isa gaban ta. Plate ɗin abincin da take riƙe da shi ya sa hannu ya amsa, ya koma gefen gado ya zauna ya fara ci. A hankali ya ɗago idanuwansa ya dube ta ya ce, "Ɗauko min ruwa da juice, tunda na ga surutun kawai kika iya na ke mace ce amma baki iya tarairayan mijin ba," ya faɗi ba tare da ya ɗago kai ya kalle ta ba. Kunya ce ta kama ta, da sauri ta juya zuwa gun fridge ɗin da ke cikin ɗakin ta ɗauko masa, sannan ta koma kicin ta ɗauko cup. Tana zuwa ta durƙusa ta miƙa masa. Bai ce komai ba, ya sa hannu ya amsa, ya ɓalla murfin ya zuba a cup ɗin. Ya ɗan kurɓa sannan ya ce, "Ke kin ƙoshi ne? Na ga kin koma gefe." Murmushi ta yi ta sadda kai ƙasa. Bata ba shi amsa ba, sai ma wasa da hannunta da ta shiga yi. Bai sake cewa komai ba, ya ƙarasa cin abincin nasa, sannan ya miƙe ya ɗauki makulli ya raɓa ta gefenta ya wuce yana duban agogo. Sai ka dawo. Yana kallon agogo ya ce, "Sai na dawo, ki min addu'a." "A dawo lafiya, Allah ya tsare gaba ya ba da sa'a," ta ce tana ɗan sake dukar da kanta. Sosai addu'ar ta masa daɗi don bai saba jin haka a bakin gimbiyar tashi ba. Bai ce komai ba, ya sa kai ya fice ransa fes. Ita ko Nasima wani sabon yanayi ta tsinci kanta a ciki na farin ciki wanda bata ma san tana za ta fara bayyanawa ba. Godiya take wa Allah game da musu fatan alkhairi. Shi ko AJ bayan fitarsa tsintar kansa yayi da bin titin da zai kai shi gidan Inna, sai dai lokacin da ya yi fakin a ƙofar gidan wani faɗuwar gaba ta fara ziyartar shi wanda ya rasa ko na menene. Ya jima a bakin motar kamin ya samu ƙwarin gwiwar fitowa ya shiga cikin gidan. A ɗan tsorace yake sallama a harabar gidan, ba Inna ba hatta Zainab sai da mamakin jin muryar shi ta kama ta. Da sauri ta yo waje don ta gani shi ɗin ne. Ai ko ilai shi ne, bakinta har rawa yake gurin faɗin, "Ya AJ, kai ne da daren nan?" cewar Zainab. Murmushi yayi game da sosa kai sannan ya ce, "Ni ne Ziya, kike ina Inna?" Ya faɗi lokacin da ya duƙa yana kwaɓa takalmin ƙafarsa. Tana ciki yana shiga ya tana ciki ya shigo mana, cewar Zainab cikin farin ciki don rabon da ta gansa a haka har an manta. AJ jikinsa har kyarkyarwa yake yayin shiga ɗakin Inna da jimawa da sakin baki da mamakin ganinsa a gidan nata. Sosai kunyar mahaifiyar tashi ta kama shi don ya manta rabon shi da ganin ta. Rusunawa yayi a gabanta yana sosa ƙeya, fuskar shi ɗauke da murmushin ya ce baki na rawa, "Barka da dare Inna, na same ku lafiya?" Sosai Inna wani sanyi ke ratsa zuciyarta. Ko tantama ba ta yi Allah ne ya amshi roƙonta, shi yasa har AJ ya tuna da su a yau. Murmushi ta yi ƙayatacce ta ce, "Lafiya lau, ya iyalin naka, duk kuna lafiya ko?" Ta kai ƙarshen maganar cike da kulawa. Ƙara risinawa ya ce a kunyace, "Kowa lafiya Inna." Shiru ce ta biyo baya. Bayan sun gaisa da Zainab ta tashi ta bar gurin. AJ rasa abin faɗi yayi sai kame kame. Can dai yayi ta maza ya ce, "Inna, ni mai laifi ne a gurinki na sani, don Allah ki gafarce ni, wallahi sharrin shaiɗan ne." Ya kai ƙarshen maganar hawaye na biyo idonsa. Sosai tausayin ɗan nata ya kama ta, zuciyarta ta karye. Tabbas in banda sharrin mace ta san ɗanta mai tsananin biyayya ne. Hannu ta miƙa ta kamo hannunsa sannan ta ce, "Na yafe maka Abdul Jabbaru. Allah ya ƙara shirya min ku, kar ka damu kanka ko kaɗan, na yafe maka," ta faɗi fuskar ta ɗauke da murmushi. Wani daɗi ne ya kama shi, da sauri ya faɗa jikinta ya rungume ta yana kuka yana mata addu'a. Wasa wasa AJ bai lura dare yayi ba sai da suna ta hira da Inna, sai da ya kalli agogon hannunsa da sauri ya miƙe ya ce, "Inna, zan tafi amma zan dawo da safe," ya faɗi yana sosa ƙeya. Murmushi ta yi ta ce, "Ba ka da damuwa Abdul Jabbaru, Allah ya tashe mu lafiya. In za ka zo ka taho da Nasma sabida nan gidansu Maman Minal an yi haihuwa, gobe ne suna, ka taho da ita." Sake risinawa ya ce, "Za a kawo ta insha Allahu Inna, mu kwana lafiya." Daga haka sallama ya musu ya kamo hanyar gida, ransa fes ya samu. Ya samu daidaitawa da mahaifiyarsa. Ko da ya iso gida kai tsaye ɗakin Nusaiba ya nufa. Ko da ya shiga zaune ya same ta tana turara jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Tana ganin shi ta taso cikin takun ɗaukar hankali ta ɗan rungume shi game da yi masa kiss a goshi. Murmushi ya yi mai ƙayatarwa ya ce, "Ya gidan, iya rigima?" Ya faɗi yana lakuce mata hanci. Ƙara shigewa jikinsa ta yi ta ce, "Rigima ai sai yara, ni ko na girma bana rigima." Cusa hancin shi yayi a jikin gashinta yana shaƙar ƙamshinta. A haka suka ƙarasa bakin gado, Nusaiba sai shagwaɓa take masa.
Kwanciya ya yi a kan gadon sannan ta mara masa baya ta kwanta a da kirsa tana wasa da hannunsa a kan shi, shi ma hannunsa yana ya tallafo kafaɗunta yana shafa gadon bayanta. Cikin siririyar murya ta ce, "Ina ka je ne AJ, tun ɗazu baka dawo ba?" "Gurin innata na je muka gaisa, akwai matsala ne?" Ya bata amsa ba tare da shayin komai ba. Gaban Nusaiba sai da ya yi mummunan faɗuwa jin ya je gidan inna. Zuciyarta ke tunasar da ita tabbas komai ya gama warware mata, amma Fa'iza ko ta cuce ta. A zahiri kuwa cewa ta yi cikin kirsa, "Ni ma AJ zan samu lokaci in je gun inna in bata haƙuri kan saɓanin da muka samu kwanaki, na san ban kyauta mata ba. Wallahi sharrin shaiɗan ne." Ta kai ƙarshen maganar cikin kuka mai tsuma zuciya. Shafa gadon bayanta yake a hankali ya ce, "Kar ki damu, Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, bare kuma mu 'yan adam. Inna ba ta da matsala, ki daina kuka," ya faɗi cikin kulawa. Shiru ne ya biyo baya, can jimawa ya nisa ya ce, "Nusaiba, akwai kurakurai da muka yi ni da ke a baya wanda kuma yanzu ya zama wajibi mu gyara mu gyara." Miƙewa zaune ya ɗan ƙara gyara zamansa sannan ya ci gaba da cewa, "Batu na gaskiya Nusaiba, ke da Nasima duk matsayi guda gare ku a gurina na matan da nake aure, don wata ba zan tauye haƙƙin wata ba. Dole in tsaya in yi adalci tsakaninku saboda mu gudu tare mu tsira tare. Nasima ita ma matata ce, dole akwai haƙƙinta a kaina wanda dole in sauke shi in har ina son tsira ranar gobe ƙiyama." Ya kai ƙarshen maganar yana mai tsore ta da idanu. Iya tashin hankali Nusaiba ta shige shi jin maganganun bakin AJ. Da ƙyar ta iya daurewa ta ce cikin sarƙewar baki, "To yanzu me kake nufi da duk wannan zancen naka?" "Nufi na zan sauke haƙƙin kowa daga yau. Nasma ta amshi girki a gidan nan ba don komai ba sai don farin cikin mahaifiyata," ya faɗa. Ya bata amsa zuciyarsa fes. Duk yadda Nusaiba ta so ta jure ta kasa haɗiyewa, don haka a zafafe ta ce cikin faɗa, "Au yanzu kai AJ ko kunya baka ji? Baka ji ba? Yanzu har Nasima ta kai matsayin matar da za a sa a ɗaki har 'yar cikinka? Wallahi ka ji kunya," ta faɗi wasu zafafan hawaye na biyo idonta. "Ba kunya Nusaiba a cikin umarnin bin iyaye, hukuncin Ubangiji ne. Don haka ki sa wa zuciyarki salama, AJ mijinki adalin miji ne. Na bar ki lafiya." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice daga ɗakin ba tare da tunanin komai ba. A yana fita ta ɗora hannu a kai ta fashe da kuka mai cin rai. Ji take kamar ta kashe kanta saboda baƙin ciki. Wai yau ita ce AJ ya bari akan wata kucaka. Lallai za ta yi fito na fito da duk wanda ya ce zai taka ta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.